Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mai.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli
Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan ƙarnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ai na sa kori da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam, kin sa ni kamfanin Rahama Spices Powder shine za ki ga haka, wallahi sai na
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry Powder. Rahama Spices Time.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahama Spices Curry.
Labarina,
Labarina.
Labarina, oh labarina, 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 labarina.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka.
Labarina, Labarina,
Yayye ban so a yi kuka. Na Ce ban so a yi kuka.
labarina. Labarin duniya kenan, wata rana a yau darawa, wata rana ko a yau kokawa.
Alhaji Abu ya ce duk wani kuɗi a yanzu ta ofis ɗinsa za a kai, shi yasa ban zo da fayil ɗin ba sa.
Akan me? An kore ni daga aiki ne?
Ba da wannan ansan, yallaɓai. Umarnin Alhaji Abu ya zama dole mu ɗauka saboda shi ne madadin MD a yanzu.
Get out.
Sorry, sir.
Sannu da zuwa, yallaɓai.
Barka zuwa, sakatare.
Yanzu idan ba a kawo fayil ɗin kuɗi nan ba, to ai an san ba zan saci kuɗi ba. Sai dai na yi kawai aiki don na wanke kaina. Iliya, yanzu nake cewa zan kira ka dama.
Idan ba a yi sa'a ba, shirinmu zai wargaje.
A kan me?
Yarinyar nan ta fara kawo matsala. Ta ce ba ta shigo Abuja yau ba.
Ni fa tun farko ban so mu mu'amala da yarinyar nan ba, Iliya. Idan ta canza ra'ayinta ta fallasa mu, to wallahi mun kaɗi. In ba sa'a akai ba, shekara 100 100 za a yanke mana hukunci a gidan maza.
Ba za ta canza ra'ayi ba.
Me hujja ka, Iliya? Kai fa ka ce ita MD ya so ya aura tun farko.
Ya yaudare ta, ya auri ƙawarta. Ka san ba za ta taɓa yafe mishi ba.
Iliya, kai fa ka faɗa min ita ta yaudari MD, ba shi fa ya yaudare ta ba.
Kai Magaji, yarinyar nan akan kuɗi za ta iya yin komai. Kawo kuɗin da muka mata alkawari, ba za ta bar su ba. Bayan wannan Magaji, a halin da muke ciki yanzu, dole mu buga rayuwarmu ga caca. Idan mun yi nasara, shikenan. In kwa cacar ta ci mu, kaga sai mu fawwala wa Allah, mu riƙe istighfari.
In na yi magana da ita zan neme ka.
Abin da nake so da kai, ka yi magana da Jibi saboda shi ya haɗa ka da ita.
Jamila, tunanin me kike yi?
Ya tambaya ta kake tunanin me nake yi? Kai ba tunanin wani abu ne a cikin ranka?
Akwai mana, Jamila. Ai yanzu babu tunanin da ya fi yawa a cikin zuciyata face tunaninki.
Au, ba ka ma tunanin halin da mai gidanka ke ciki?
Wannan kaɗan daga cikin abin da ke zuciyata ne, Jamila. Kuma MD ya samu lafiya. Sannan ga dukkan alamu komai ya wuce.
Haka ne. Lallai komai ya wuce. Maryam ta miƙa kai.
Maryam ta yi nadama kuma ta miƙa kai. Jamila, ina son ki. A yanzu babu abin da nake tunani face rayuwar da za mu yi gaba. Rayuwar farin ciki, rayuwa mai cike da jin daɗi. Sannan kuma ina tunanin 'ya'yan da za mu haifa.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Wai ina za mu je ne?
Za mu je gidan su Maryam.
Gidan su Maryam kuma? Me za mu yi a gidan su Maryam?
MD ne ba da sako akan mu je mu ɗauke ta mu maida ta gidansa na Kano.
Wane gidan kenan?
Gidan da Maryam ta tare.
Me za su yi a gidan?
MD ya mallaka mata mana. Me abin mamaki a ciki?
Yanzu yadda gidan nan ke da girma da kyau da tsari ya mallaka ma Umma Maryam?
Jamila kenan. Ai wannan ba wani abu ba ne a gurin MD. Arzikin fa mai gida ya wuce yadda kike tsammani.
To gidan da kake ciki fa?
Gidan dai da muke ciki zaki ci.
Au. Gidan da muke ciki fa?
Ya mallaka wa iyayen Nura. Saboda mu za mu koma Abuja.
Yanzu mu aka mallaka wa gida. Kai wannan yaro Allah ya mishi albarka. Allah ya ji kan iyayensa. Allah ya kai musu haske cikin kabarinsu.
Nura, Allah shi ma albarka. Da ba karɓe shi tsakaninka da Allah ba, ka mai da shi tamkar ɗan uwanka. Da duk haka ba taso ba.
Ku zan gode da irin tarbiyyar da kuka yi min da kuma irin karɓar da kuka yi wa abokina. Inda kun ga dama lokacin da na kawo shi kuna da ikon da za ku ce ba zai bar gidan nan. Asali ma idan Alamin ya riga ni dawowa gida, kuma abincin da yake gidan nan ba shi da yawa, Umma tana iya ba wa Alamin ya ci, ta ce min ni in je in saya a waje. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Ai yaron yana da hankali ne, ya cancanci a mishi komi.
Wani abu ma, lokacin da na ɗauko Alamin na kawo shi gidan nan, ranar da Alamin ya fara kwana a gidan nan, washe gari Abba ya fitar da abin da yake da shi ya saya mana tsohuwar katifa ya ba shi ya ce ya ci gaba da kwanciya. Na alfahari da iyayena har duk inda nake na alfahari da ku.
Allahu akbar, Allahu akbar. Duk ni na manta da wannan ma. Yanzu shikenan mun futa biyan kuɗin haya kenan.
Abu ba kuɗin haya kaɗai ba. Hatta maganar ruwa, sayan ruwa a jarka da muke yi ya dawo tarihi. Alamin ya ba mu gida a inda duk wani babban mutum yake iya zama. Gida na alfarma wanda duk inda ka shiga a gidan in ka buɗe famfo ruwa ne yake zuba. Allah ya saka wa Alamin alkhairi.
Ya Nura, yaushe za ka je Abuja?
Me za ki yi a Abuja kuma?
So nake na bi ka.
Me da ki a can? Ki bari lokacin da mu je mu je tare.
Wallahi so nake na gan shi.
Ba Allah.
To ke ana kukan farin ciki, kuma kin zo kuna kukan baƙin ciki.
Karima, da shiru kika yi. Tun farko Allah ya riga da ya rubuta. Mai nasara yayanki ne.
Assalamu alaikum. Na'am? Gani nan, gani ina fitowa. Gani nan zan fito.
Ina kuma za ka je?
Dama yallaɓai ne ya aike mu, akwai saƙo da za mu je mu kai musu.
Allahu akbar. Lalle wannan yaro yana son aljanna.
Banda haka Umma, wato abin da ya sake birge ki da Alamin.
Allahu akbar.
In zai yi alkhairi baya duba wani abu, da wanda ya faranta masa da wanda bai faranta masa ba, da wanda yana zuwa ma ka san zance ne Alamin zai ɗauka ya ba su.
Allahu akbar.
Alamin.
Ai. Wannan yaro ɗan albarka ne.
Bari mu je.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
A dawo lafiya. Kaga ikon Allah ko?
Allah yana yin yadda ya so.
Allahu akbar kabira. Mun gode ma Allah.
Allah mun godiya.
Ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima wanda ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. Maganin yana yakar matsaloli kamar haka: ciwon sanyin mata da kuma ciwon sanyi na maza, wato infection. Musamman matsalar sanyi wacce take kawo rashin sha'awa, rashin kuzari, jin zafi yayin mu'amala, ko kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya, ko kuma sanyi wanda yake taɓa ƙwayoyin halitta na namiji ko kuma na 'ya mace, wanda hakan yakan kawo rashin haihuwa. Cibiyar Alhikima ta tanadi wannan magani ne domin bawa al'umma. Ana samun maganin ne kadai a inda rassan su yake a Najeriya ko kuma a jamhuriyar Nijar. Ana amfani da maganin ne tsawon sati 2 ko kuma wata ɗaya. Sai dai kar karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Haka kuma kar ku karɓi magani a wasu shaguna da sunan Alhikima, sai dai ku je rassan su ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambar waya da kuke gani. Cibiyar magani ta Alhikima, muna godiya.
Masu cutar sanyi sai ku zo nan Alhikima. Masu hawan jini ku garzayo ku zo Alhikima. Matsalar haihuwa ku garzayo ku zo Alhikima. Shafar aljanu da naku maganin Alhikima. Ciwon kansa daji ku zo nan Alhikima. Ciwon zuciya ƙafafu ku taho Alhikima. Ciwon haƙori da maƙoshi ku taho Alhikima. Masu
Lafiya uwar jiki. Ina masu sha'awar aikin kiwon lafiya? Ga Muslim Community College of Health Science and Technology, Funtuwa. Makarantar ta fara sayar da fom ɗin shiga makarantar na zangon karatu na shekara 2024 a kan kuɗi ₦6,000 kacal. Makarantar na horar da ma'aikatan kiwon lafiya a fannoni iri daban-daban kamar su HND da ND da kuma Professional Diploma a fannin Dental Therapy da Environmental Health Technology da Health Information Management da Public Health Technology da Epidemiology and Disease Control da Community Health da Medical Laboratory Technician da Pharmacy Health Technician da kuma Certificate a fannin Community Health. Masu sha'awar shiga makarantar na iya ziyartar shafinmu na yanar gizo a mcchstfuntua.edu.ng domin ciro fom ɗin shiga makarantar, ko kuma a tuntuɓe mu ta WhatsApp a 08022887390, ko kuma a kira mu kai tsaye. Sanarwa daga Aliyu Hamisu Matazu, Registrar.
Ilimi idan ba tarbiyya, albarkar shi tana ta
Ilimin.
Kiwon lafiya sai da makaranta ingantacciya. Dan Sharif College of Nursing Sciences Kano likafa ta ja gaba domin hukumar kula da ilimin aikin jiya da ungozoma, wato Nursing and Midwifery Council of Nigeria, ta sa musu koyar da kusa-kusai kamar haka: Basic Midwifery, Community Nursing, Community Midwifery da Post Basic Nursing. Haka zalika, hukumar ilimin kimiyya ta Najeriya, wato National Board for Technical Education, ta zaɓe ta a cikin makarantun farko da aka ba su damar koyar da National Diploma da kuma Higher National Diploma a fannin nursing, wanda za a iya nema ta hanyar makarantar a cike JAMB da UTME. Yaro tun a ranar farko a ajin Dan Sharif College of Nursing zai san ya shigo shigifa ta ilimi. Tana nan a mahallinta mai tsarin daidai da zamani a lamba 19 kan titin Kura Muhammad Kano, daura da Keystone Bank a Yankaba. Ko a kira waɗannan lambobi: 082444342 ko kuma 08122161752, ko kuma adireshin da na yanar gizo www.dansharifcofn.edu.ng. Ga ƙwararrun malamai, ingantattun kayan aiki na koyarwa da suka dace da zamani su ne shimfidar ilimin kiwon lafiya. Sai Dan Sharif College of Nursing Sciences da ke Yankaba Kano, lamba 19 titin Kura Muhammad, daura da Keystone Bank.
Idan ba tarbiyya albarkar shi tana.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai kafa.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji, wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin, yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi, mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuƙe.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo, ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
Idan kina bida mijinki ya bi ki sai kin sako. Idan kina bida mijinki ya so ki sai kin aza. Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza. Ɗanɗanon girki mai daɗi ya wuce can gaba. Ƙanshin girki mai daɗi dole sai kin saka. Ɗanɗanon Dahir kwai daɗi kun ga bai addaba. Ina mata taho ki gaba. Uwar gida ki sai Dahir, amarya ki yo gaba.
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Kana ji ko? Ka ajiye ni a gida kawai. In ka gama abin da kake yi, sai ka zo ka ɗauke ni.
A haba Jamila, ki bari mu je mana, kin ga sai mu je mu yi mata albishir ɗin tare ko?
Akwai abin da zan yi a gida ne. Ka ajiye ni kawai, in ka gama abin da kake sai ka zo ka ɗauke ni.
Kin ga, ki yi haƙuri mu ci, ai ba daɗewa za mu yi ba. Muna faɗa mata kawai sai in dawo in zo in kai ki. Kin ga kafin nan ma ai ta shirya.
Ka kai ni gidanmu kawai.
Jamila, wai me yake damun ki ne? Kin nuna min komai ya wuce, amma kuma sai wani abu kike yi. Ni wallahi bana gane miki.
Wallahi Da komai bai wuce ba, da dukanmu ba mu san wani hali muke ciki ba yanzu. Amma in sauri kake, ka ajiye nawa a daidaita sahu.
A'a. Kin ga. Na ji, bari in je in kai ki. Ki ɗaga mana.
Ba zan ɗauka ba.
Saboda me?
Saboda baƙon namba ce.
To a lamba da baki sani ba ita ya kamata a ce kin ɗaga. Saboda zai iya yiwuwa ki ji abin da baki taɓa tsammani ba.
Ban san jin wani sabon abu yanzu. In abu mai mahimmanci ne, a man text.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske ne, ko mafarki nake yi? Kada dai labari na kenan, labari na ƙarshen soyayya kenan, labari na ƙarshen mai butulcewa a soyayya, labari na.
Mu fa magana ta gaskiya, matsalar mu ba ta kuɗi ba ce. Mu babban fatanmu da burinmu a ce ɗanmu ya samu lafiya. Shi kenan.
Amma kuma Maryamu ya kamata ta natsu, ta yi hankali, ta zauna lafiya da mijinta. Domin samun miji irin wannan a yanzu, to yana da matuƙar wahala.
Wallahi.
Ga wannan miliyan 2 ne.
Miliyan 2 fa ka ce?
Dan yi kuskure man gida, gyara kujeru.
Eh to dama, kaman ya sani cewa kujerun ɗan Juma banda sa ciwon baya ba abin da suke yi.
Ka ji mu da mata da Allah. Wai ciwon baya yau ni ciwon baya ni tun da ka kan kwanya kaina har kafafuna ba inda ba ciwo suke ba, har basir kujerun nan sun sani.
Na'am.
Gogo, ke ma ga wannan miliyan 2 ne.
Na'am. Miliyan 2?
Kwarai, ya ce a ɗan gyara gidan, a sayi abinci, a sayi tufa sauransu.
Allahu akbar.
Har da ita duk fa ni nake ɗaukar nauyinta.
Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya sa albarka.
A in banda abin yaro Allah na tuba, ina tsoho ina wani magana tufa.
Ya? Mun gode, mun gode, mun gode, Allah shi albarka.
Eh, kawo nan ki gani.
Ka je kawai, idan na gama abin da nake yi, zan dawo gida.
A'a. Ki gama abin da kike yi. Zan dawo in ɗauke ki.
Ok, to idan za ka zo ka kira ni don ina son shiga makwabta gaisuwa.
To shikenan. Ba damuwa. Idan na dawo na samu na shiga na gaida su Umma ko?
Ok, to.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yarinya, Ubangiji Allah ji kan mahaifinta.
Amin. Rabiu ya tafi ya bar mu da 'yar albarka. Gashi sanadiyanta za mu ci arziki mu iyayenta baki ɗayan mu.
Allah sarki.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Na ce ku yi haƙuri da Allah. Na ce yaushe ya kamata a ba mu lokaci mu je Abujan nan mu yi godiya mu kuma yi gaisuwa saboda wannan kaɓakin arziki da ake mana.
Gaskiya ba wallahi.
Ai kawo da ba sai kun je ba, in wani abu ne da sai ku faɗa mu gaya masa. Ba sai kun je har Abuja ba.
A'a.
Ba sai na je ba? To kai asuwa. Na ce kai asuwa. Dan Allah ke kidin da raba zumunci.
Ha ba kai a hankali mana.
Na ƙin yi a hankali. Kamar ni ɗan Juma irin sala sala godiya da na tanada har akwai wani wanda zai je ya kai fiye da wanda zan kai.
To menene laifin su ne ɗan Juma? Kada ɗan abu a hankali mana.
A to ai dan kar a ga an kawo kuɗi ne kuɗi.
A yi haƙuri kawo. Insha Allahu za ku zo. In ma haka bai yiwu ba, insha Allahu za a turo tikitin jirgi sai ku hau ku zo.
Tikitin jirgi?
Eh, insha Allahu.
Ni Ramatin nan?
A'a. Ba fa ke aka ce ba. Bawan Allah, wannan baiwar Allah, warin fetur in ta ji amai take yi, shi yasa nake yawan ɗaukan ta a ɗan mashin. Kuma ke yanzu tsakani da Allah, ke a sama ni a sama, to wa zai ga abin da yake faruwa a ƙasa? In an tashi a turo na mutum ɗaya, ni in ga abin da sararin samaniya take ciki, ita kuma tana duba mana ƙasa.
Mu dai mu ke kawo.
Eh, bari in raka su. Ba komai. Ba komai.
Kaga dawo ka ajiye kuɗin. Rakiya za ka yi. In ka da ba sai ka ɗauki abu.
Ban gane rakiya zan ba. Sai dai ki yi ƙoƙari ki ji da halin da ake ciki da wannan saboda mugayen dare kar su zo ki rasa yadda zaki da su. In na zo yanzu zan karɓa in aje mana.
Kai ɗan Juma.
Wai ke ma miliyan 2 ce?
Ikon Allah.
Jamila, Jamila.
Na'am Umma.
Haba Jamila, wai ina za ki ne ko ruwa baki zauna kin sha ba fa?
Umma, ina zuwa yanzu zan dawo. Kin ji?
Haba Jamila, ban fa taɓa tambaye ki ina za ki kin ɓoye min inda za ki je ba, ina za ki je ni?
Kai. Umma, ban so in miki ƙarya. Wani guri zani, amma ba zan jima ba. Yanzu zan dawo, ki yi haƙuri.
Kin tabbata inda za ki Jamila ba hatsari a wurin? Na ga kina ta gaggawa kuma kamar ma fa a tsorace kike ke.
Umma, ba hatsari, sai ma alkhairi. Ba zan je in dawo, sai na dawo.
To Allah ya da ke lafiya.
So, doctor, he had a heart attack. Sannan mun yi observing cewa akwai limited blood supply in his oxygenated heart muscle. But the damage wasn't serious, kuma his recovery.
Okay.
Yeah.
No problem.
Allah baka lafiya.
Amin, amin Alhaji Abu.
Ranka daɗe, Allah sa zakka jiki ce.
Amin Magaji. Thank you, Iliya.
Sa, Allah ya kara lafiya.
Amin Moses. Ba ku san wace ce wannan babu?
A'a, sai dai hasashe yallaɓai.
Matata kenan Maryam, ko kwance farin ciki na.
Ah, sannu anti. Sannu.
Ah, ka ce mun ji kuskure yallaɓai, da mun fara biya ta wajen su mun yi gaisuwa. Hajiya, barka da sauka lafiya.
Barka dai, sannun ku.
Wannan shine Alhaji Habu, marketing manager na ne. Kuma acting MD a yanzu.
Allah sarki, sannu.
Sannu Hajiya.
To, da Allah, ba a so ya fiya maganganu haka ba. Ku kai shi ciki. Ah, sorry, da Allah, dan dakata. Ba duka za a shiga ba, kada ya zama akwai congestion a ciki. Ina, ke ce wife ɗin ko?
Yes, I am.
Yawa, to zo, ke kaɗai za mu ƙyale a ciki. Ke kaɗai za ki kasance da shi. Mu je, mu je, mu je.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Palmpay, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, Star Times tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Murad wanda ka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu iya gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi. Ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ɗin ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Ah, Jafar. Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da aka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
A taƙaice dai, duk abin da yake cikin gidan ya zama naku. Bayan tufafin Alhaji da na Hajiya da za mu ɗauka mu kai Abuja. Duk wani kayan alatu da yake cikin gidan ba za a cire komai ba.
Kana nufin gidan da na je na gani nan za mu koma?
Ƙwarai kuwa, ai Umma, ba wani babban gida ba ne ba. Falo ne babba, sai kuma ɗaki ɗaya, sai ɗakin baƙi na mata da kuma boys quarters na yara. Sannan kuma akwai ɗan lambu da kuma wajen wanka.
Dakata Lawan, don Allah ya haƙuri.
To, Umma, idan wani abu ne bai yi ba a gidan, ai sai a gyara.
Ko ɗaya. Gaskiya ba za mu iya koma wancan gidan ba. Kawai ka je ka ce masa mun gode, nan da muke ciki ya ishe mu rayuwa har abada. A yi haƙuri.
Amma Umma, ba a haka. Ba an ce ba a mai da hannun kyauta baya.
Kai Umar, ka fita daga idona. Tashi ka bani guri.
Ki haƙuri.
Ka fita na ce! Dawo ka zauna Musa, ba da kai nake yi ba. Ban kore ka ba, zauna abinka.
Allah ya sa dai mai gida ba ɓata miki rai ba.
Ko kaɗan, daɗin da na ji da wannan kyautan ba zai misaltu ba. Kuma Allah zai saka masa. Zan kuma masa addu'a. Na gode.
To amma Umma, in dai haka ne, me yasa ba za ki karɓi gidan ba?
Ina da dalili Lawan. Kawai dai ka ce masa ya haƙuri. Ba zan iya koma wancan gidan ba.
Wannan ba komai ba ne a gurin Alhaji Mai Nasara. Wallahi zai iya kyautar irin wannan gidajen guda 10 ya mamanta da ya kyautar da su. Sannan ni abin da nake gani shine, me laifinsa idan har ya ɗauki irin wannan kyautar ya ba wacce take a matsayin, ko kuma in ce kamar matsayin mahaifiyarsa?
Lawan.
Na'am?
A yi haƙuri, ba zan iya koma wancan gidan ba.
Malam Musa, ka je ciki ka ce mata nima na tafi, sannan kuma ka ce mata ta yi haƙuri. Ka ji?
Magana. Ban da lokaci. A ina kuka samu lambar wayata?
Ki zauna, Jamila.
Ba zan zauna ba. Just tell me. Me yasa kuka zaɓe ni a matsayin wacce za ku yi amfani da ita gurin kashe Mai Nasara? Kuma dawa dawa suka san shirin? Sannan me tsaron da ke cikin shirin? Da gaske ne za ku ban miliyan 250 kamar yadda uwanka ya faɗi jiya?
Jamila, zai iya kaiwa naira miliyan 300. Amma it depend on yadda kika yi aikin da sauri. Amma ba zai taɓa kasa naira miliyan 250 ba.
Wa ya faɗi muku bana cin jarabawan da aka min da kuɗi?
Mutane da yawa ba sa iya cin irin wannan jarabawar, Jamila.
Amma ta yaya zan yarda cewa ba Mai Nasara ba ne sake wani sabon shirin daban a kaina?
Ke kanki kin san Mai Nasara bayi da wani sauran shiri a kanki.
Hai. Mutumin nan ya ban tsoro. Ba zan taɓa yarda da shi ba. Wa ya baku lambar wayata?
Kar ki damu da sanin wayanda suka ba mu namba wayanki, saboda muna kiyaye duk wayanda suka ba mu sirrin bayanai. Kuma ba wannan ba, Jamila, ai mutanen da suka ba mu namba wayanki kwata-kwata ba su san aikin da za ki aikata mana ba.
Me kuke so na yi?
Dole sai kin nutsu. Amma dai a taƙaice muna son ki zama sanadiyar mutuwar Mai Nasara a gobe ko jibi.
Na yi mamakin da aka yi kasancewa ban san ga Mai Nasara ya ci gaba da rayuwa.
Ba mu zaɓe ki ba sai da muka tabbatar mun san komai dangane da rayuwarki.
Kun ga makaranta halin da nake ciki. Kun san baƙin ciki zai iya kashe ni nan gaba in har na ci gaba da ganin irin rayuwar da mura ci gaba da Mai Nasara.
Na tabbata kin san matsayinki a wajensu yanzu.
Zan ci gaba da zama 'yar koranta. Da ni da mijina. Mai Nasara wanda nawa ne. Na saki. Ta kama. Na cima ina fatan ya mutu. Amma bai tunanin zan kashe shi ba.
Idan kika ji ba za ki iya ba, ki riƙa tuna da naira miliyan 300 tana jiranki a ƙasa.
Zan mallaki miliyan 300. Sannan in daina ganin sa a duniya. Zan so in gane ya sauƙin aikin yake. Kuma ya taya ba za a gane cewa akwai hannuna a ciki ba.
Abin da nake so in gaya miki kenan, amma sai kin samu natsuwa. Just have a seat, ki zauna in miki bayani. Zauna mana.
Amma kin kira ta kin sanar da ita kin ba da namban wayanta?
Gaskiya ban gaya mata ba.
Me yasa? Kar ki manta Jamila fa matan aure ce. Bai kamata ki ringa ba da namban ta wa maza ba tare da kin kira ta kin sanar da ita ba.
Bayan da na iya ne Yasmin, dole ya sa na bayar.
Dole kuma? Me yasa ya zama dole?
Saboda canji muka yi, kowace namba ɗaya $100.
$100.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ki shiga mota, ina so mu yi magana.
Ya za a in shiga motarka bayan ban san ka ba?
Kin ga makullin mota ta, ki riƙe a hannunki. Sa'annan ga ƙannenki a can wajen. Idan kika ga ina shirin cutar da ke, ki je hokin waje, sa'annan ki ƙwala ihu. Kin ga dole za a kawo miki taimako. Shiga mota mana.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, ka
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji, wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station ɗin, yanzu ka registering, akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma ya sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi, mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent 2K.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biya wa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta, wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga, diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer, ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammu da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout, cikin gidan mai tafi da Bafari, a saman bene, opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da rashi.
Gaskiya wato wannan kana hutawa.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba?
Cafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗan ka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan ya je ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗan ka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka?
Wallahi ranka daɗe, wannan muna
Jaka data ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka, ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu za ka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka. Shi ne.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Tare za mu tafi.
A ranka daɗe ni ba.
Ina kuma za ku je?
Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma, idan har ka kawo mutum guda,
Ya sauke Cool Data Plug a wayar shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Yawa, babu ɓata lokaci. Na zo ne ina son ki taimake ni.
Taimako kuma na me?
Akwai ƙawarki Jamila. Ba ki gane ta ba, wadda ta yi aure ta aure wani lawan.
Ok, Jamila, eh, me ta yi?
Ina son ki bani lambar ta ne.
Lambanta kuma? Me za ka yi da shi?
Kar ki damu, ba ruwanki da abin da zan yi da shi. Ina son ki ban lambar ta. Kuma wannan kin ga daloli ne, kin ga wannan dala 100 ce. Duk namba ɗaya idan kika kira zan baki dala. Misali yanzu idan kika ce 070 ko 080 zan baki guda uku. Menene lambar ta?
070.
Yawwa, 070. Iyakacin namba kenan ko?
A'a. 320.
320, ɗaya, biyu, uku.
Gaskiya Safina mai yau kuɗi ce ke.
To yana iya da raina, ko ke ce aka gwada dole ki faɗi.
To me za su yi da numban Jamila?
Gaskiya ban tsaya tambayarsa ba.
Ke a ina ya san ki? Wa ya faɗa masa ke ƙawar Jamila ce?
Sai Allah.
Gaskiya Safina ki ba a hankali, son kuɗin ki zai iya sa ki gam a cikin masifa.
To ai ni da ke dukkan warja ce.
Wallahi kin fi ni son kuɗi. To yanzu dai ba ni ko 300 ne a ciki.
Za dai ki samu 200.
Daga ina kike?
Unguwa.
Ai da kin jira na zo. Da sai in kai ki da inda kike so in kai ki.
To ai na rage maka aiki ne. Za ka shigo kai sadi ko?
Ai ba sai kin tambaya ba. Ta ya zan zo har ƙofar gidanku in ki shiga in gaida wasu umma? Mu je.
Kaga, ba fa ni kaɗai na yi aikin nan ba. Da mu da Rogers Company muka yi. So idan kuna buƙatan wasu details ne, sai ku contacting ɗinsu. Saboda a yanzu haka ba na son yawan magana sosai. Amma idan ya zama dole ne ana buƙatar magana na, to sai a bari ko da zuwa gobe kafin nan jikina ya ɗan ƙara ƙarfi. Alright, to thank you.
Ka bari in baka.
A'a, na fi son in sha tea da kaina. Ba yanzu nan kika gama bani abinci a baki ba? Kin san shi ruwan zafi an fi so ka rinƙa shan shi a hankali a hankali.
Amma fa na hura.
Ya haƙuri. Sorry, ya haƙuri. Menene kuma? Me ya faru?
Babu.
Amma ba na gaya miki komai ya wuce ba? Ke ma kuma kin ce komai ya wuce. Kin yafe mu. Menene kuma?
Gani nake kamar har yanzu zuciyarka tana kokonto, wataƙila ina kan bakata har yanzu.
A'a. Ta ya za in yi kokonto akan abin da kika gaya min? Ai ba za ki taɓa yi min ƙarya ba. Ke mai gaskiya ce, ba ki taɓa yi min ƙarya a rayuwarki ba.
Ana ɗan tattaunawa ba? Ya ka ƙara ji?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Amarya, sorry fa za mu ɗan yi inconvenience ɗinki. Akwai tambayoyi da nake so na yi masa.
Wai kana nufin Maryam fita za ta yi?
Eh, of course, za ta ɗan ba mu room hakan.
A'a, a'a. Ai tunanina ko da operation za a min, ya kamata a ce Maryam tana kusa da ni.
Ke muna sane da haka. Amma akwai abin da nake so ka sani, akwai doctor and patient privacy. Wasu tattaunawar dole ne daga ni sai kai. Saboda ko waɗannan da kake gani ba za mu yi tattaunawan a gabansa ba.
To shikenan, bari in fita.
Sorry fa.
Ba komai. Awal, ina za ka je?
Ciki zan shiga.
Ina so ka zauna, zan yi magana da kai.
Idan aike ne kawai ki kawo in je in yi, ba sai na zauna ba.
Ba aike ba ne, magana ce kawai mai mahimmanci.
To me kuma sai na zauna?
Idan har ka ɗauki Mai Nasara a matsayin ɗan uwanka, ya kamata ka zauna saboda ina son yi magana da kai.
Ina sauraron ki.
Aya report da aka kawo mana daga Kano, a nan muka fahimci inda matsalar take. A nan muka gane dalilin da ya ja maka wannan rashin lafiya.
So idan ma a nan kuka gani, a yanzu zaman matata kusa da ni shi ya fi komai zama alkhairi. Idan har kuka yi yunƙurin raba ta da ni ko kun nisanta ta da ni, To tabbas aiki ya same ku ja.
Wato dama tabbaci kawai muke so daga wurinka. Saboda case ne na mild heart attack ya same ka. Shi ma kuma kamar normal heart attack yake, amma a mataki na farko, wato first stage. A kuma report da aka rubuto mana, ya gwada mana cewa ka samu wannan matsalan ne sanadiyan ɓata maka rai da matarka ta yi.
Matata ba ta ɓata min rai ba. Kawai dai akasi aka samu.
To yallaɓai, ai akasi shi ke jawo abubuwa da dama ai.
Ban taɓa nadama a rayuwata irin wannan karan ba. Da na san maganan da na yi wa Mai Nasara za ta iya tayar masa da hankali ko ta cutar da shi, wallahi da ba zan yi ba.
Amma kin san yadda yake son ki kuwa?
Bayan faruwar waɗannan abubuwan, na tsinci kaina cikin ruɗani da kokwanto akan wane ne Mai Nasara. Shin da gaske Mai Nasara so na yake? Ko kuma zai aure ni ne saboda na ci jarabawar? Na cancanta da in zama matarsa? Ko kuma zai zauna da ni ne saboda jarabawar da na ci?
Amma me yasa kika ga ya kamata ki zo min da wayannan maganganun?
Saboda lafiyar mijina. Ba ni da wani buri illa in ga mijina ya samu lafiya. Kuma ina son in faranta masa irin farin cikin da yake mafarkin samu a rayuwarsa. Amma ba zan iya hakan ba, sai mutanen da suke tattare da shi sun yarda da ni, sun amince da ni, kuma sun yafe min.
A'a, to ni me nawa?
Na lura da kai Auwal. Tun da wannan abin ya faru ko kallo na baka sanyi. Babu irin kallon da kake bi na da shi illa na zargi da tsana.
To kin ga laifina?
Ko kaɗan ban ga laifinka ba. Amma ina son ka san da cewa Maryam ba ta da niyyar cutar da kowa balle ma mijin da take aure.
Ok, Muhammad Hassan ne, abokin ya Mai Nasara ne daga Kaduna ya zo. Assalamu alaikum.
Yanzu ya kuke so a yi?
Wato, yallaɓai, so muke matarka ta koma gida ta zauna, ta huta, tunda brother ɗinka yana nan.
Babu inda za ta je.
To ai, it's necessary ne, saboda hikima ya kamata a yi mata, a lallaɓa ta. So muke ka ƙara samun lafiya sosai. In ya so, sai a samu wasu mutane su je su same ta. A hikimance sai su mata bayanin illan ɓata mutum mai zuciya.
Kai da Allah tsaya da Allah. Kar ka gaya min magana mana. Ba fa nan asibitin naku shi kaɗai ne asibiti a duniya ba. Akwai asibitoci da yawa da zan iya zuwa. Duk duniyar nan babu inda ba zan iya zuwa asibiti ba. Kai, beside, I'm now feeling okay. Kawai ku sallame ni kawai in tafi.
A'a, ba za a yi haka ba ranka daɗe. Just try to calm down. Kwantar da hankalinka. Abin duk ba yadda ka ɗauka ba ne. Calm down.
Assalamu alaikum, albishirinku maza da mata. Ni ne naku Umar Abdullahi. Mun sake inganta muku da magungunanmu. Sannan muna mika godiyarmu ga Allah da yadda ake samun waraka ga matsalar rashin haihuwa wanda istimna'i yake haifarwa. Istimna'i yana haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Ina masu fama da matsalar raunin mazakuta, sur'atul inzal, wato saurin inzali, tare da kankancewar gaba, ciwon olsa, ciwon koda, ciwon hanta, wato hepatitis A, B, C, tare da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Ina masu fama da matsalar sanyin infection tare da zubar da farin ruwa.
Ina masu fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar kaikai masai ko kurajen masai cikin maza da mata. Duk muna ba da magungunansu da yardan Allah. Za ku same mu a babban ofishinmu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Mai Kale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. A jihar Kano za ku same mu a Gwammaja, kusa da junction na Aljazira, Tagwayen Gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba 11. Muna tura magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ina waɗanda suke nan ƙasashen ƙetare, za ku iya muna magana kai tsaye ta WhatsApp. Darun Ni'ima ta shirya sab tana jiran ku jama'a, sai kun zo. Wassalam.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
A'a, guys, ya ne? Wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu.
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai kafa.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station. Zo in nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station din yanzu ka registering, akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent Wike.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Labarina, labarina, labari, labari, labari.